Bismillahi Rahmanir Rahim. Ƙuduri kashi na 8. Hankalin Asiya ya sake komawa kan cikin. Tsawon zaman da Mari ta yi da shi babu tanadin haihuwar da suka yi na jariri. A yadda cikin nan ya girma, idan haihuwa ta zo mata fa. Tana tsoron ranar da asirin da suke rufewa zai tono. Ta yi saurin kakkaɓe wannan daga cikin zuciyarta, ba ta ma son ta sani. Allah dai ya ƙara rufa musu asiri. Bayan sallar la'asar Muhibba ta kammala shirinta zuwa karɓar sautinta a Central Market wanda aka kawo mata daga Abuja. Zan siyi yadiddika ma idan na same su da sauƙi. Amma dai gaskiya na fi son siyan kaya a Kano ya fi. Asiya ta kalle ta. Ashe da kuɗinki a mararki kika hana bawan Allah Sani Kwatambe? Kun ji min lamundan nan da neman magana, wai an ce da goro ya iyali. Sani ne wani bawan Allah? Tab, bar wahalalle dai mu je zuwa, wai mahaukaci ya hau kura. Ani ko tausayinsa bana ji, ki ji in gaya miki. Suka ɗan yi dariya, Mari ta ce, "Mutuniyar kina wuta fa, ana bin ki da fetur." Muhibba ta gyara rigarta ta shadda mai ruwan zuma wadda ta sha aikin wuya, sannan ta ce, "Kin fa san mazan ne sai a hankali. Dole ka tantance don gudun yin zaɓen tumin dare." Sai gurin ya tsit yayin da magana ta dinga yin shawagi a iska. Asiya ta lura Muhibba ta yi nadamar furucinta a gaban Mari. Ba a san ranta ba ne, amma ta riga ta furta. Kamar a zuba gishiri ne a cikin gyambo. Ƙarshe dai Asiya ce ta miƙe tana faɗin, "Ya kamata mu je ko? Ko ba komai ai a bani salala." Lokacin ne suka sake. Muhibba ta ce, "Kya ma taya ni zaɓen kaloli masu kyau." "A'a, ni ba ruwana da wasu zaɓen kaloli. Zan je ne daina ji kuɗinsu, don idan na zo siya wajen ki karki tsuga min tsada." Muhibba ta harare ta. "Kin ji min yarinyar nan ko Mari? Wasa gaske fa surutun tsiya gare ta. Ke dai fito mu je, don sai kin siya min alawa tsinkin leda guda ladan rakiya." Dr. Yusuf Haruna ya fito daga ɗakin tiyatar da ke asibitin Sauƙi, wurin da ya cire wani mara lafiya maƙoƙo. Ya yi matuƙar gajiya don tun safe yake ta fama da aiki tuƙuru. Yana fitowa ofis ɗinsa ya kalli jerin mutanen da ke jiransa a layi. Lallai hutu yake buƙata. Sai ya yanke shawarar komawa gida don ya samu ya ci abinci kuma ya huta. In ya so ya koma. Amma kafin nan sai da ya yi wa Hadi da wani abokinsa likita mai suna Dr. Rufa'i magana kan su kula masa marasa lafiyan da ke kan layin ganinsa. Bayan ya shiga kewaye ya wanke hannayensa tsaf, sai ya canza zuwa kwat ɗinsa. Amma bai saka ta wajen ba, sai ya sakale ta a hannunsa. Sannan ya gyara zaman necktie ɗinsa. Wajen sakatariyarsa ya tsaya ya sanar mata canjin da aka samu, shi kuma ya nufi gidansa. A falo ya iske Umma ya gaishe ta, ta amsa masa cikin fara'a sannan ta tambaye shi ya aiki. "Aiki alhamdulillahi Umma, ya jikin naki?" Umma ta yi murmushi. "Dan auta, yau ka tambaye ni jikina ya fi so 10. Da yawan tambayoyin nan naka waraka ne, da na rabu da ciwo kenan har abada." Ya faɗaɗa murmushin shi yana cewa, "Umma, dole ne na damu, don idan baki da lafiya ba kya son nunawa. Kin ga kuwa dole hankali na ya gagara kwanciya." Akwai kulawa sosai a cikin muryarsa. Ita ma cewa tai, "Kada ka damu, na samu sauƙi, jirin ne kawai yake damuna, amma shi ma ba can ba." "To kin sha maganin?" "Na sha, amma dai mai kashe jikin nan da sa barci ba na son shi, ka canza min shi." Ya nuna rashin jin daɗinsa yana faɗin, "Zan canza miki, amma ki daure ki sha wannan ɗin zuwa anjima." "Magani ana shan sa ne ba don daɗi ba Umma, kuma na baki wannan ne bisa dalili." Ita ma ɓata fuska tai, "Daga yau ni ba zan sake bin maganar ka ba, tunda kai ma baka bin tawa." Yusuf ya nisa, labarin gizo dai baya wuce ƙoƙi. Ya sauke muryarsa cikin ladabi. "Umma, kin san baƙin maganar ki nake ba. Ina roƙonki da ki ƙara haƙuri kuma ki ƙara min lokaci." Umma ta nisa ta ce, "Ɗan auta, ba so nake na riƙa takura maka ba. A gani na dan na nemi ka yi aure ai ba aibu ba ne. Kana da dukiya kuma kana da lafiya, me zai sa ka ci gaba da zama goro?" Ta kalli gewayenta ta ci gaba da cewa, "Ka kalli wannan ma keken gidan, kukan kaɗaici yake yi. Ɗakunan gidan nan sun ƙagu da son jin takun ƙananan ƙafofi. Ni kaina na ƙagu na fara wasa da jikokina idan Allah ya bani su. Me yasa kake neman tauye min wannan farin cikin da zan samu?" Yusuf ya fashe da dariya, Umma ta harare shi. "Au, dariya ma na baka ko? Na zama rediyo kenan?" Ya tsagaita da dariyar. "A'a, ba haka ba ne. Ji na kin ƙaro wasu sababbin abubuwan a cikin sharhinki na kullun ne." Duk da cewa ya daina yin dariyan, idanuwansa ba su daina ƙyalli ba. "Ɗan auta, ka mayar da ni kakarka ko? To zancen aure dai ba zan daina yi maka ba, ehe." A hankali ya durƙusa a gabanta ya ce, "Ummata, ki ƙara bani lokaci. A kullum na tuno da maganar auren nan sai na shiga zillimi. Kar na kawo da za ta shigo ta raina min ke.
Sannan ta nemi rusa kyakkyawan tubalin da kika dasa a cikin gidan nan. Ba zan iya ɗaukan hakan ba gaskiya. Amma da zarar na samu, ko ta zan yi sai gabanki, aure kai tsaye. Ta yi murmushi kuma ya ji daɗin hakan. Kana magana sai ka ce ba ɗan adam ba. Waye ya cika 10? Kowa fa tara yake. Ni dai ka yi ka kawo min surukata tun kafin na mutu. Dakta ya girgiza kansa. Umma takan yi masa irin waɗannan kalaman tausayin ne a duk lokacin da take neman tilasta masa yayi wani abu a cikin dabara, wato emotional blackmail kenan. Ya nisa yana faɗin, "To Umma, gobe idan Allah ya kai mu zan je na ga wannan ɗiyar ƙawar taki da kike ta son na je na gani tuntuni." Ta nuna zumuɗinta a fili. "Gobe kuma, me kake yi yanzu? Ai kawai ka shirya mu je ka ganta, shi aikin alheri ai ba a jinkirta shi." Umma, ki yi haƙuri na ci abinci sannan na yi sallah, in ya so sai mu je duk wurin da kike so mu je. Umma ta yi murmushi. Allah ya maka albarka. Bari ma na kira Hajiya Asaban na sanar mata. Amma kafin nan ina so ka kai ni asibitin koyarwa don akwai yarinyar Hajiya Gamba da nake son na je na duba ta a ɗakin 'yan hatsari. Ka tuna na gaya maka mashin ya bige ta a titin unguwarsu? Ina gama har an kusa sallamar su. Dan zaman nan ni kaɗai a cikin gida kamar wata mai bai da wani amfani. Kar ciwo na ya sake tashi ba kowa a kusa, ka san yadda hawan jinin nan yake. Ya ƙara faɗaɗa murmushinsa. Ƙware ummarsa ta ƙware wajen siyasa. Dole ne ya fita da ita, sannan dole ne ya je ganin wannan yarinyar da take ta son ya je ya gani. Yaya ma sunanta? Shi dai bai riƙe ba. Kuma har lambar wayar ta umman ta bashi har sau biyu, amma ba zai iya cewa ga gurin da ya jefar da ita ba. To Umma, ki shirya mu je na sauke ki a can, in ya so ni kuma sai na wuce wajen wannan yarinyar. Sahala sunanta, ya kamata ka riƙe sunan tunda za ku daidaita da juna. Ya miƙe tsaye yana faɗin, "Sahala, ba zan manta ba daga yanzu insha Allah." Ya san ba wani jimawa za ta yi a asibitin ba, da zarar sun je za ta ce bari ta ƙarasa wajen ƙawar tata don ta tabbatar ya je ya samu Sahala, bai manta ba, ko ya manta ma Umma za ta ci gaba da tuna masa. Ya yi wanka sannan ya yi sallar la'asar, ya zaɓi jamfa mai launin ruwan toka ya saka. Tunda gurin budurwa za shi, dole ne ya sa manyan kaya don a ɗauke shi da muhimmanci, sannan ya san Umma ma ba za ta yarda ya saka ƙananan kaya ba. Ya kalli kansa a madubi da kyau. Wannan satin bai aske sajen da ya bari a fuskarsa ba, hakan sai ya ɗan ƙara masa duhuwa. Shi dai bai san lokacin da zai daina jin bugun zuciya ba duk sanda aka mai maganar aure. Soyayyar Abida ta bar masa tabo mai girma a cikin zuciyarsa. Ta shata wani tambari da bayan ita babu wacce za ta iya kutsawa ciki. Abida, ya ji zuciyarsa ta shiga ƙuna. Me yasa ta tafi ta bar shi? Ya san dai babu wanda ya isa ya wuce ranarsa, amma alkawari ta masa cewa za ta kasance tare da shi har abada. Sai gashi ranar da aka ɗaura musu aure ta mutu ta bar shi da kewa. Ba zai taɓa mancewa da wannan rana ba. Shi yasa baya tunanin kalmar aure ko kaɗan. Baya ƙauna ganin kowace mace a duniya. Ya yi sallama da soyayya. Zai yi wani auren ne kawai don Umma ta matsa masa kuma don ya faranta mata. Bai yi aune ba ya ji ƙwalla tana zubo masa. Ya yi sauri ya goge. Shi namiji ne, bai kamata ya bari tunani ya masa nisa haka ba. Dole ne ya daure ya buɗe zuciyarsa ko zai ga farin cikin mahaifiyarsa. Yamma lis suka bar gida sai asibitin kamar yadda suka tsara. Umma zai ajiye a wajen sannan ya wuce. Sai da ya tsaya ya siyi maltina da kayan marmari don su kai asibitin. Ko da shigarsu sai suka tarar da su a cikin motarsu an sallame su za su koma gida. Dama Hajiya na da shirin za ta kira Umman ta faɗa mata kenan, sai kuma ga su sun haɗu. Bayan sun gaisa sama-sama sai suka yi da su Umma kan cewa za su wuce su kuma su bi bayansu har gida. In ya so sai Umman ta sauka a can, shi kuma ya wuce wajen hirarsa. Ba musu, motar Hajiya Gamba na gaba shi kuma yana biye da su. Karya kwana da Yusuf zai yi don fita daga asibitin ya ji Umma na cewa, "Wannan ban santa ba kuwa? Tsaya tsaya ɗan auta." Yi saurin tsayawa a gefen hanya kansa na kullewa. "Yi baya kaɗan," ta umarce shi. Shin wa ta gani kuma? Ba zai wuce wata ƙawar ta bace ita ma. Ya ɗan yi ribas a hankali, Umma ta ce, "Yauwa, tsaya a nan." Sai a lokacin ya ga wadda Umman ta tsaya domin ta. A birkice take, kallo ɗaya mutum zai yi mata ya san tana cikin matsala. "Asiya, ina kika fito haka?" Umma ta tambaye ta. Sai a lokacin ta gansu sannan ta gaida Umma. Sai da ta ɗan tsaya nazari kafin shi ma ta gaishe shi. Ya amsa mata ta nuna alamar gyaɗa kansa sannan ya mayar gabansa yana jiran lokacin da Umma za ta ce ya ja motar su tafi. Don bayan rabuwarsa a can da Gauda ranar da ta bincike su bai ƙara ido biyu da ita ba. Haka nan baya son ya ganta, don a tunaninsa duk wurin da ta je to za a samu matsala. Har yau mamaki yake ji kan cewa yarinya ƙarama kamar ta za ta iya fuskantarsa. A je a yasan kuskure ne da kuma akasin da aka samu ne ya sa hakan. Amma da a ce a gaske shi ya aikata laifin haka za ta tutse shi?
Ya girgiza kai a ƙoƙarinsa na son kakkaɓe wannan tunanin daga ransa. Amma fa dole ya sara mata, don yarinya akwai ƙarfin hali sannan akwai wauta. Babu, ina neman Dada ne a waya shine kuɗin ya ƙare, to shine zan je bakin gate na siya. Ta ba da amsa. Amma dai lafiya ko? A lafiya ƙalau Umma, sannan ta saki murmushi. Bai san dalili ba, amma kawai sai ya tsinci wani abu a muryarta wanda ya kasance saɓanin amsarta. Akwai abin da take ɓoyewa, amma ba zai so Umma ta tambaye ta ba. Allah Allah yake kawai su bar wajen. To ya Mariya, na ji an yi bikinta ko? Yusuf ya lura da yadda ta yi saurin amsawa tare da gyaɗa kai irin na ƙadangaru ɗin nan. Eh, an yi, ita ma tana nan lafiya. Ƙwarai, akwai abin da take ɓoyewa. Wata budurwa ta bayyana tare da kiran Asiyar. Laminde, kin samu yin wayar kuwa? Asiya ta girgiza kanta. A'a, mu je can ɗin kawai, in ya so sai mu yi tare. Ta shiga ƙoƙarin janta su tafi. Amma budurwar ta ƙi motsawa, ta miƙa wa Asiya hannu. A'a, kawo wayan nan ki je, Mari ta farfaɗo tana son ganin ki. Umma ta tambaye su cikin kulawa, dama Mari ce ba lafiya? Eh, wace budurwar ta amsa, Asiya dai bata ce uffan ba. Kasancewar gabansa yake kallo, bai san yanayin yaya fuskar ta take ba. Ya san dama akwai abin da take ɓoyewa, amma bai yi tsammanin kunnuwansa za su jiye masa babban abu ba. Me ya same ta? Yau kwananta 3 kenan da haihuwa. A lokacin ne ya ɗan kalle su, Umma ta dafe ƙirji, ta haihu. Eh, ta sami ‘ya mace, amma yarinyar ba ta da lafiya. Likita ya ce tana da shawara wadda suke kira da jaundice. Shi ne aka saka ta a kwalba. Marin ma an ƙara mata jini don ta zubar da jini sosai wajen haihuwa. Subhanallahi, in ji Umma sannan ta kalle shi. Ya nisa sannan ya ce, su shigo mu je su kai mu inda take. Ya daɗe da iya karanta zuciyar Umma ko da kuwa motsi kawai ta yi da jikinta. Ya san tana tunanin kar ta takura masa ne ko ta ɓata masa lokaci. Shi ma kansa yana son ganin wannan jaririyar. Duk da dai sun yanke duk wata alaƙa, ba laifi idan sun ganta sannan su wuce. Asiya dai tafiya kawai take, amma nauyin da ke zuciyarta yana ta sauka ƙafafuwanta. Don haka ne ma ta fara takunta a hankali. Tana iya ganin Muhibba tare da Umma suna ta tafiya a gabanta, amma ita ba za ta iya ba. Ba za ta iya shiga ciki ta fuskanci Mari ba, aƙalla dai ba a wannan lokacin ba. Tana buƙatar ƙarfin jiki har ma da ƙarfin zuciya kan hakan, ko don ta samu damar ƙarfafawa Marin gwiwa. Jiri ne ya ɗebe ta zai watsar, sai jinta ta yi luwu za ta faɗi. Allah ya taimake ta, wata nurse na biye a baya ta tallafe ta suka yi ƙasa tare, tana tambayar ta ko lafiya? A lokaci guda kuma ta fara kwala kiran abokan aikinta kan su zo su kawo agaji. Mutum ɗaya Asiya ta gani ya tsuguna a gefenta, muryarsa a nutse, ƙasa-ƙasa sannan cike da damuwa yake tambayar ta. Are you alright? Bata amsa masa ba, iska kawai take shaƙa mai cike da ƙamshin turarensa. Ba ta iya ganin komai sai fuskarsa. Ta gyaɗa masa kai, sannan ta yi yunƙurin miƙewa tare da taimakon nurse ɗin. Tana jin idanuwansa a kanta, amma ta ƙi kallon wajen da yake. Tun farko ma ta yi mamakin ganinsa a asibitin. Eh, ta san likita ne kuma wurin da take asibiti ne, amma dai bata taɓa zaton hanyoyinsu za su ratsa ba. Tsayuwarta ke da wuya ta sake jin ƙafafuwanta sun yi sanyi kamar wacce take cikin ƙanƙara. Da kanta ta nemi wuri a gefen baranda ta zauna. A lokacin ne kuma Muhibba ta dawo cikin sauri tana tambayar ta, lafiya Laminde, me ya faru? Mutane suka fara taruwa, kowa na son sanin abin da ya same ta. Wasu ma dai kawai son ganin ƙwaƙwaf ne. Don haka dakta ya umarci wannan nurse ɗin da ta tallafa mata su shiga ciki. Suka yi sa'a kuwa suka samu wani ɗaki wanda babu kowa. Duk girman damuwarta a lokacin suka saukar mata. Takaicin da ya samu Mari, yanayin da take ciki, sannan kuma ga na yau. Bata ma gama fita daga wahalar da ta sha ta farko ba, sai kuma yanzu ga wannan. Shin yaushe ne matsala za ta ƙare musu? Muhibba, zan iya ba, abubuwan sun fi ƙarfina, ya zan yi? Muhibba ta shiga yi mata faɗa. Haba Minde, idan biki yi ƙarfin hali ba ta yaya kike son Mari ta yi? Daurewa fa zaki don a jikinki Mari za ta samu ƙwarin gwiwa. Asiya ta kaɗa kanta, zuciyarta tana ta farfasa. Idan bata mayar da hankali ba hawan jini zai kama ta. Gaba ɗaya ta gagara magana, ƙwalla ce kawai tab a cikin idanunta. Gashi suna ta ƙoƙarin neman Dada a can da Gauda amma ba su same ta ba. Da a ce ma tana nan ne, da abubuwa sun zo musu da sauƙi. Sallamar dakta ce ta sa ta saurin goge fuskarta, amma bata ɗago ta kalle shi ba. Muhibba ce ta amsa masa. Ya miƙa mata goran ruwa da katin magani. Ga wannan ki bata ta sha, zai taimaka mata wajen samun nutsuwa. Muhibba ta karɓa cikin godiya sannan ta ɓalle ƙwayar mai kalar fari da ruwan ɗorawa ta bata. Bata yi jayayya ba ta karɓa ta sha. Lokacin ne ta kalle shi. Yana tsaye cikin kyawun diri da na halitta. Ya ƙura mata idanu kamar wanda yake iya ganin hanjinta. Fuskan nan tasa fayau. A zatanta juyawa zai yi tafiyarsa, bata ɗauka zai kula su ba.
Na gode. Ta furta gare shi tana tabbatar da muryarta ta ɗauki saƙon haka. Umma ce ta shigo tana tambayar abin da ke faruwa. Ta amsa mata da cewar ciwon kai ne ya matsa mata lamba tun jiya, shine ya kawo mata wannan jirin. Muhibbat kwatai carab tana faɗin ba ciwon kai ke damunta ba. Matsalolin Mari ta ɗauka ta runguma tana neman ta kashe kanta. Me ya samu Mariyar? Ina ce ta haihu lafiya. Asiya ta kalli Muhibbat, idanunta suna nuna roƙon kar ta faɗi komai, sannan ta sunkuye da kanta. Waɗannan mutane ne da a watannin baya suka girgiza a dalilin ganinta, ta birkita musu rayuwarsu, ta jijjiga musu duniyarsu. A halin yanzu ba ta ƙaunar su sake shiga damuwa a dalilinta. Don haka ba za ta ce musu komai ba, barinsu za ta yi su tafiyarsu tare da fatan kada Allah ya sake haɗa fuskokinsu. A'a, to wai me ya samu Mariyan ne da har ya ɗaga hankalin Asiya haka har ya sa jininta yake neman hawa? To ko menene matsalar? Ku biyo ni a kashi na gaba domin jin yadda za ta kasance. Mun gode muku da jimirin saurare.